Daniel daga Algeria. Daniel ko? Daniel daga Algeria. Ka huta mai gida. Ka bar mu da su. Dama aikin Allah da Annabi ya gaji haka. Ai in baka ga haka ba, ba ka samun lada dama. Sai ka ga haka tukuna, ka tabbatar kana samun lada da ɗaukaka. Wannan ya zo ya yi ma sharri ya tafi, wancan ya zo ba. Su suka ci karen mai gida. Ka riƙe Allah kawai. Abun da kake yi ka riƙe gaskiya, abun da ka sani ɗin ka yi shi. Ba wanda bai da laifi. Ba wanda kuma bai aikin kuskure saboda ɗan adam ne mu tara ne. Ba mu cika goma ba. Jarabtan Ubangiji kuma yana samun mutum, amma mutum da kanshi shi ma yake sa kansa jarabta. Menene jarabtan da kake ɗora kanka? Abun da ka san ya fi ƙarfinka, kar ma ka gwada ɗagawa, ka bari. Abun da ka ga za ka iya ɗaukawa ba ma sai ka gwada, ka ɗauka kawai ka tafi. Ka gane Hausan da na yi ma yanzu? To in ba ka gane ba shi kenan. Kar ka zo gidana, kar ka kira ni a waya, bana so. Kar ka ban kuɗinka. Kar ka zo gidana, ka rabu da ni. Ka ɗauki fatoyin nan da nake bayarwa, in za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba ka ƙyale ni. Ƙarshen kashedi kenan. Wallahi Hajiya, na gaji da mutane ne. Ko da yake daga baya na zo na yi tunani aikin Allah muke. Mu ba mu ga komai ba tukuna. Usman Fodiyo Sokoto. Usman Fodiyo Sokoto. Buhun dawa da shi ya yi wiridi. Buhun dawa, buhu a cike da dawa. Yake wiridin su ɗaya ɗaya ɗaya, 'ya'yan dawa ɗaya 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 ya saka rami. Ya sake ɗauka wiridi ɗaya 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 ya maida cikin buhun. Ka isa ka kai wa'yannan? Duk da haka har yanzu fa, duk da ba su nan ana musu cin zarafinsu, ana musu maganganun da ba daɗi. Balle kai, kai waye? Mai gida ka lura, idan ka ce Allah ya jarabce ka da abu ba ka ɗauka don Allah ba, Shaiɗan zai zo ya jarabce ka kuma ka ɗauka kuma ba lada. Ka lura manyan nan duka wayanda suke mulki ko wanda suke da matsayi yanzu ba wanda bai ci prisoner. Sai Allah ya jarabce ka tukunna fa. Sai ya yi mugun jarabtan ka fa. Shine ɗaukakan da kake buƙata gun shi zai yi ma. In ka fahimci Hausa na Alhamdulillah, in ba ka fahimta ba shi kenan. Ina kan mesa da birana. Bari mu je zuwa akan ƙafafuwan ƙadangare. Ƙadangare jangwala gwada ƙafafuwansa guda huɗu. Ƙadangare na mace ƙafafuwanta na baya guda biyu. Ƙonawa za ka yi a wuta. In ya ƙone ƙurmus, za ka nemo gari. Ana start da shi, waƴansu sun ce garin kwaki. Za ka zuba garin kwakin a tukunya ne ɗan kaɗan fa. Ka dafa su tare kamar ya nuna sosai. Sai ka ɗebi wa'yannan da na gaya ma yanzu ka gasa su, ka kwaɓa su tare ka dama, ka dama, ka dama sosai ya damu. In akwai kogi a wurin ko kana da ƙoraman kifi ko kuma akwai inda ruwa yake gudu dai kwaɗi za su iya ci ko kifi ya ci, ka yi, ka jefa a wurin. No, in ba ka da wa'yannan in akwai kare a gida, za ka riƙe ne kawai zai zama kamar loma ɗaya ne sai ka roƙi Allah. Mai gida wannan kun fayakun ne, ka yi shi kawai ka gani. Kar ka yarda da ni. Ka yi shi, kar ka so ni. Ka yi shi, kar ka neme ni, ka yi shi, kar ka ban kuɗinka, ka yi wannan sirrin. Ka yi shi, ka rabu da ni. Ban san ka ba, ba ka san ni ba. Ba na son saninka, kai ma kar ka so sani na. In ka ba kare namiji ya ci shi kenan mai gida, ka ga ikon Allah. Billahi lazi za ka ga gunda manya, waɗanda suka fi ka sun nemi su hau, ba su samu ba, kai za ka hau. Hau mene ma'anan hau? Matsayi, ɗaukaka, samun jajircewa, samun jama'a, samun farin jini, samun abun da ranka yake so. Ubangiji ne yake bayarwa, amma sai da sanadi. Sai da sanadi. Mu je zuwa mai gida. Ai na gaya ma zan gaya ma sirrin da zai baka mamaki. Ka juyar da abu nan take. Ka juyar da abu nan take. Minti 5 ma ya yi yawa. Ka san me yake? Ba ka sani ba ko? Gelan gafiya. Gelan gafiya. Da kan hawainiya shi yake yi. Tik or tak. Kar ka yadda. Kar Ubangiji ya sa maka yadda ka ɗauka kai. Idan yaro ƙarami yana nan yanzu, yanda ake bambanta gelan gafiya. In ka ɗauki yaro, in yaro ƙarami yana tsaye namiji, In ka ɗauki gelan gafiya ka bashi ka ce riƙe mun wannan, ka bashi a hannun shi kawai, in ya kai minti 10 ka duba wandon shi. Za ka ga wani abu bana son faɗa. Daga nan ma ka san gelan gafiya ne, bai da kyau. Shi kana yi zai yi na turare ake sawa. Waƴansu za su iya ɓarna da shi. Mu bar shi kawai. Maigida, duk abin da ka ga dama ka faɗa. Duk aibanta ni da kake so ka gaya, ka gaya. In ka manta maka tambayan zan ƙara maka wani ka zage ni. Amma abu biyu ka yi tunani. Ba ka isa ka hana ni samu ba. Ɗaya ba. Na biyu, ba ka isa ba ka hana ni abun da Ubangiji ya ba ni. Ba a haife mai shi ba, shi da ya bayar shi zai yi. Shi da ya ɗauka ya bayar in ya ga dama zai karɓa, in bai ga dama ba uban da ya isa ya karɓa. Ka sa wannan a kanka sai ka ci gaba da harkar gabanka. Ba zagi ba, ka faɗi abun da ya fi zagi ma oho. Bai dame ni ba ma saboda ni na sani. Na yi karatu ai na sani. Kai ne wanda ba ka yi karatu ba, ba ka waye ba. Kana ganin komai mutum ne yake hana ka. Ɗan adam ka isa ka hana mutum abu? Kowa da baiwan da Allah ya ba shi. Yana cewa shi malami ne, ba carbi a hannun shi, ba rawani, ba babbar riga, ga wandon maliya a jikin shi. Ta yaya wannan zai yi ma roƙon Allah ma ya yiwu? Ashe kai shashasha ne. Carbi na wuridi ne, babbar riga na sutura ne, rawani sutura ne. Ka zuba turare kana istigfari, a san kai malami ne, istigfari yana da kyau. Amma zunzurutun aiki a cikin jini yake. Zunzurutun mustajabu a cikin kai yake. Zunzurutun mustajabu a cikin hannu yake. Ni ka yarda da kar ka yarda oho, gaya ma kawai zan yi. Maigida, idan kana tantama yanzu, kana tantama ko? Wannan ba gumi ba? Wannan ba gudan naira 500 ba? Don kar a wulaƙanta kuɗi, a ce wane yana wulaƙanta kuɗi, ya sa ba zan yi ba amma zan nuna ma. In za ka iya yin shi a secret, za ka goge fuskanka da shi, ka goge jikinka duk inda akwai gumi ka goge da shi complete. Sai ka shanya naira 500 ɗin, in ya bushe ka nemo wuta ka ƙona. In ya zamo toka sai ka nema ƙaramin kwalba ka zuba ciki ka zuba turare. Billahi lazi la ilaha duk ranar da ka shafa ko kana kwance sai Allah ya aiko ma da kuɗi. Sai ya aiko da wani ya kawo ma alheri. Ni na gaya kar ma mu je ga nisa. In kana so ya zamo yanzu kan a fara maka sharri a unguwa a ce dama mun gaya muku ƴan cult ne, dama mun gaya maka matsafi ne, yana da abun da zai kawo kuɗi, yana da kaza kaza. In kana so mutanen su faɗa don mahassada yanzu. Idan sun ga ka samu su babu sai su ma sharri. In kai malami ne ace boka ne fa, bokan banza ne. In kuma ɗan business za su ce madamfari ne yana cutar mutane. Kai duk yanda kai ba za ka tsira ga hannun 'yan adam ba. Amma Ubangiji kuma babu ruwan shi. A ina ka taɓa ganin boka wanda yana da gida nashi na kanshi, yana da motoci ba adadi, yana kyauta, yana da filaye? Babu wannan bokan. Asalin bokan da muka sani a daji suke. Wanda suke cikin gari 'yan iska ne kawai. Wanda suke daji yawanci in ka je zawon suna amfani da shaiɗan, za su yi ma aiki wani lokaci yayi, wani lokaci ba zai yi ba. Amma wanda suke cikin gari yana da gunki mai magana, yana da jan zeba za su sauke ma kuɗi, ka kawo turare kaza kuɗi zai dawo. To yanzu kuɗin da zai dawo, aljanun da za su je su ɗauko ma kuɗin. A ina ne ake yin kuɗin su aljanu? Ta yaya za su je su ɗauko ma kuɗi su kawo? Ka ba wani, kai kuma da kanka kana son kuɗin ka fara ce su kawo ma mana. Idan suka kawo ma ka cika buhu buhu, ka cika gidaje, ka cika unguwanku gaba ɗaya tukuna sai ka fara yi wa mutane. Ya dalla gafara a gaban mutane muyi aikin da ya kawo mu da wannan shirmen. Duk wanda yake son kuɗin aljanu shinanne shege ɓarawo ne. Tun da aka haife ka kana nema ba ka samu. Yanzu ne ka tashi don sata da iya shege ka ce malami ya ma aiki don ka yi kuɗi.
Daga nan ma tsinanne ne.